A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil halaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'u al-azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samadu ya faradu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Allah Allah, alhamdulillah, masha Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan wani sabulu ne muke ƙoƙarin haɗa daga cikin manyan sabululluka guda uku, waɗanda wannan shine na uku baya ga mun haɗa wasu kamar guda biyu a baya. Sabulu ne mai girman gaske na fannin da ya shafi jalabi, dafa'i da ibdali sihiri da kuma janyo manyan alkhairai. Insha Allahu rabbi yanzu haka muna ƙoƙarin shirye-shiryen fara aikinsa. Wannan kayan mahaɗai ne daban-daban waɗanda suka haɗa da kaucin zurman da kaucin durumi da hudar, kamar ma iya cewa fure ko hudar wani tsiro da ake ce mishi bado da yake fitowa a saman ruwa, sai kuma yaɗiya. Mutanen karkara sun san wani tsiro da ake ce mishi yaɗiya, wanda har wasu kan dafa amma ko in ce akan dafa akan ci da ƙuli. Sannan akwai irin su farar biyar rana, a kafi malam, irin su farin gamo da su wato idon zakara, ganyen idon zakara shi ma wani ido ne, wani tsiro ne. Akwai kainuwa da su ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da dai sauran mahaɗai daban-daban waɗanda suna da dama tsirran waɗanda aka haɗa su gabaki ɗaya aka ainihin dake. Wannan kuma sabulu ne waɗanda ake ce mishi sabulun kai, musamman Nufawa suka fi yin shi, wato ƙabilar Nufawa. Sabulu ne na salo, amma shi sabulun na daban ne, ba irin sauran yanayin sabululluka ba ne da sauransu. Shi ne ake kira da ainihi sabulun kai. So baya ga wannan, wannan kuma shi ake ce ma Ghana soap, ma'ana sabulun Ghana, wanda shi ma wani nau'i ne daga cikin sabululluka da akan yi amfani da su da sauransu. So wannan shi ne sabulun da ake ce ma Ghana. So baya ga wannan kuma akwai sabululluka waɗanda su kuma sun shafi ɓangaren kamfani. So kamar irin waɗannan guda bakwai sabululluka ne aƙalla kamar guda bakwai waɗanda su kuma sun shafi sabululluka ne wanda akan yi kira da sabululluka na kamfani guda ɗai-ɗai-ɗai har kala bakwai, waɗanda duka suna daga cikin mahaɗai ko kayan haɗin wannan shi kan shi sabulu da muke ƙoƙarin haɗawa. Kuma kamar yadda na ce, sabulu ne wanda yake yana daga cikin manyan sabulai aƙalla guda uku, wanda akan na uku muke ciki a yanzu. Sabulan aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kusan guda 10 manyan sabulai da muke ƙoƙarin har haɗawa. To wannan shine kashi na uku daga cikin manyan sabulai waɗanda suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa: arziki ne, ɗaukaka, jalabi, farin jini, ibdali sihiri, janyo manyan alkhairai, buɗe ƙofofin arziki da sauransu. Ga su kamar haka waɗannan su sabulan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So baya ga nan kuma akwai turarurruka su ma dai har ila yau guda bakwai. Wannan turaren shi ake ce ma Binta Sudan, wannan shi ake ce ma Kamfani. So wannan kuma ita ake ce ma turaren Maina, sarkin turare. Sai kuma wannan shi ake ce ma ɗan Duwala. Sai wannan shi ake ce mashi muski, amma jan muski. Muski ne ja, an samu nan guda biyar kenan. Sai kuma wannan ita ake ce ma 'yar Misra, ga sunanta nan a jiki, 'yar Misra. Wannan kuma shine babban daga cikin su ɗin duka, ana kiran shi da alƙalin goma. Shi wannan shi ake kira da alƙalin goma, saboda kamar yadda yake a rubuce, haka shi ma ainihin turaren yake. Yana daga cikin manyan turarurruka da sauransu. Shi ake kira da alƙalin goma. So guda bakwai kenan. Waɗannan kuma ruwa ne na Zamzam, ruwan Zamzam ne. Waɗannan su ne ruwan Zamzam. Sai kuma wannan rubutu ne wanda an tara sirri mai girman gaske a cikin wannan rubutun a cikin yardar Allah. Sai kuma wannan ruwan sama ne wanda aka tara, akwai lokacin da aka tare shi. Sannan kuma akwai zuma wacce take farar saƙa, ita ce wannan. Waɗannan duk zuma ce farar saƙa, to wadda aka ɗebo ta ita ma ta musamman, ba wacce zan iya cewa aka je aka siya wurin masu siyarwa ba, musamman aka je kan kwangi inda aka ainihin sa zumar kuma aka yi dace aka samo ta farar saƙa. So waɗannan dai suna daga cikin kayayyaki na mahaɗai na wannan sabulu. Baya ga nan akwai wani mahaɗin shi ma mai zaman kanshi wanda an ƙona wasu mahaɗai masu girman gaske, ga sunan su ma duk suna daga cikin waɗanda suke mahaɗai ne na shi kanshi wannan sabulu. Wato sabulu ne dai babba kamar yadda na ce a kwanakin baya mun haɗa wasu daga ciki waɗanda kashi biyu ne. To wannan shine kashi na uku daga cikin manyan sabulai wanda muke da su muke harhaɗawa. Wannan sabulu ya haɗa abubuwa daban-daban. Akwai manyan kuɗin ƙasar Amerika daga ciki, akwai $100, ma'ana dala 100. Akwai babban kuɗin ƙasar da kake, musamman mu nan Najeriya ita ce naira dubu, 1000 naira, da dai abubuwa haka daban-daban waɗanda aka haɗa duka a cikin wannan sabulu, waɗanda a yanzu haka za mu fara aikin shi cikin yardar Allah. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da gaba in hali ya ba da wasu sabulallukan daban-daban. Amma dai wannan shine sabulu na uku wanda muke ƙoƙarin kammalawa insha Allahu rabbi. Yanzu haka aikin shi zai fara kankama. Yawwa. Sai ka ajiye shi. Sai ka zo mu fara aikin ba? Masha Allah, alhamdulillah. Ina ganin za mu fara da ɗan murmusa sa wannan ɓare shi a nan ciko. Masha Allah. Duka gaba ɗaya. Na'am. Masha Allah, alhamdulillah, na dai cikin ta ƙoƙarin aiki. Yanzu haka ana ta ƙoƙarin haɗa cikin ikon Allah. Sabulai biyu sun haɗu da Ghana soap da kuma kamar yadda na faɗi, sabulun kai, ana ce mishi sabulun kai, shi ba sabulun salo ne amma shi na daban ne, wanda musamman shi saboda wani sirri akan haɗa shi kanshi sabulun. So ga dai mahaɗai nan daban-daban a cikin yardar Allah, ga turarurruka nan, ga ruwan Zamzam, ga kuma wasu kayan aiki daban-daban da aka harhaɗa. Insha Allah rabbi. Ayyuka sun fara nisa na ƙoƙarin haɗa shi wannan sabulu mai ban al'ajabi, mai girman gaske, da ya ƙunshi abubuwa daban-daban da ake yi. Insha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya fara dakuwa ko? In ya abun nan sai a haɗa shi da shi da wannan ɗin. Eh, aiki dai yana ta nisa cikin yardar Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu nasara. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi. Masha Allah. Masha Allah. Idan ya harhaɗu gaba ɗaya, sai a ɗauki Sai ka ɗauki wannan garin mahaɗin. Eh, a zuba shi, sai ka yamutsa. Eh, juye duka. Duk dai ana cikin aiki na haɗa sabulu da yardar Allah. Sai ka ɗauki rubutun, sai zuba shi. Juya ruwan Zamzam ɗin. Sai wannan mahaɗin na cikin tukunyan nan. Mahaɗin. Juya su gaba ɗaya. Sai ka sa turarurrukan. Duka za a juye. Kwalba bakwai ne ai. Insha Allah. Sabulu ne dai ya fara, an fara haɗa shi, wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Sirrika ne masu ƙarfin gaske aka tattara, tun daga kan tsirrai, ruwa daban-daban, da kuma turarurruka da sabululluka. Su kansu sabulun nau'i uku ne, har da babban kuɗin ƙasar Amurka wato $100, da kuma kuɗin ƙasar Najeriya 1000, wato 1000 kenan, da dai kuma zuma farar saƙa da ma'ul Zamzam, ruwan Zamzam da ruwan sama, da dai sauran mahaɗai wanda insha Allahu Rabbi, ga su nan muna ta ƙoƙari cikin yardar Allah. Wannan zuma ɗan zuba ta mu gani? Ba duka ba. Zuba ta mu gani ka samu. Mu gani? Eh, ba shaka. Ɗan sa wannan ko guda uku daga ciki wannan. Sa ko uku. Zai Kuma sa shi sa ƙara. Juye shi ma dai duka, juye shi duka. Yawwa, ɗan ɗauki wannan ruwan saman. Ka wanke cokalin da shi, ka san tana da danƙo. Saboda
Zuba shi ne.
Bashi haka mu gani, sai ka ɗan caccakuɗa shi, in bai abin nan ba sai a ƙara. Yana shan ruwa fa. Ai, na gaya maka. Yanzu sai ya nemi ya shanye wannan ruwan gaba ɗaya, ruwan saman nan. Domin kana daka shi yana ƙara haɗewa, za ka ga yana buƙatar ruwa. Za a ƙara ruwan ne ko ya isa? To ɗan ƙara, bari ina zuwa. Ka mutsike shi.
Yana da yawa shi ma. Ko yawa shi ma.
Yana da abun nan, yana da yawa. Ɗan yawa. Masha Allah.
Yana ta haɗewa ko? Masha Allah, alhamdulillah. Wannan dai kamar yadda na faɗi shine sabulu kashi na uku, wanda cikin yardar Allah, Allah ya ba mu iko muke ƙoƙarin haɗa shi. Kuma ya fara haɗi, ko kuma in ce yanzu haka abubuwa sun fara nisa, domin kamar yadda ake gani, so ga shi nan dai ana daka shi, mun harhaɗa komai cikin yardar Allah. Sannan wannan kamar yadda muka faɗi shine sabulu na uku, wanda insha Allahu Rabbi, bari a zuba wannan. Can ma ba a sa shi ba. Kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu Rabbi yana gab da haɗuwa, wanda in Allah ya sa an kammala shi, so sabulu na uku ya haɗu kenan, wanda ya haɗa abubuwa daban-daban masu girman gaske, masu matuƙan tasiri da ƙarfi fannin samun arziki, jalabi, fatahi, buɗi ƙofofin alkhairi da ma dafa'i gaba ɗaya, da ibɗali sihiri, da maita, kambun baka, da shaiɗanu da jinnu da sauransu, duka dafa'i ne mai girman gaske. Insha Allahu Rabbi, muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya ma kowa buƙatunsa da alkhairi. Insha Allahu Rabbi, za mu ci gaba da bayanin wasu sabulullukan kuma da yadda ake harhaɗa su. Wannan shine daga cikin manyan sabululluka da muka yi bayani a baya. Mun yi guda biyu, mun haɗa biyu. So wannan shine na uku. So akwai sauran wasu kuma, aƙalla sun kai kamar nau'i kamar kala 10 daban-daban, kowanne mai ƙarfin gaske ne. Wannan kamar yadda muka yi bayanin mahaɗansa, haka mahaɗansa shi wannan yake. Kowanne ya bambanta da kowanne yanayin mahaɗansa. Ba mahaɗai ba ne iri ɗaya. Kowanne tsarin yadda ake haɗa shi da ƙarfinsa da kuma yadda abubuwan suke tafiya sukan bambanta da sauran kowanne da akan haɗa, insha Allahu Rabbi. So shi wannan yanayin mahaɗansa kenan. Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Kamar yadda muka saba bayani, YouTube ɗinmu na Gwani Mai Ismi Foundation, wato gidauniya ce da takan taimaka da fannoni daban-daban, fa'idoji, asrar, da kuma tallafa ma marayu da mabukata da dai sauransu. Muna da kuma wato ma iya cewa account ko kuma in ce TikTok ɗinmu, a ɓangaren manhajan TikTok. Akwai kuma shafinmu na Facebook, Gwani Mai Ismi Foundation. Haka kuma akwai a ɓangaren Telegram. Sannan muna da fannin abin da ya shafi wato Instagram da dai wasu kafafe da dama da muke isar da saƙonni da abubuwa daban-daban. Kuma lambar mu da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi Foundation.